Bazawara ce babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kin ga ba wannan ba ma, yanzu a ina zan samu, a ina zaki samo min budurwar da za ta yi min wannan aiki? Kuma zan gindaya mata sharaɗi akan mijina dan bana son ta fara son shi daga wasa. Hanne ta taɓe baki ta ce, ni ba ni da wacce zan samo miki, kawai dai ke ki je ki samo ma kanki tunda kin ga kina shiga maƙwabta kin fi ni sanin ƴan unguwa. Asabe ta yi shiru tana nazarin wacce za ta samo, duk iya dube-dubenta bata samo ba, kawai sai ta yanke shawara akan Hanne ta yi mata aikin sai ya fi sauƙi. Nan Asabe ta ce, to ƙawata, me zai hana ke ba za ki ba, tunda kin ga muna tare ko da yaushe, kuma na san za ki riƙe amanata, ba za ki taɓa bari zuciyarki ta so ɗan Liti ba. Hanne ta ce, gaskiya ba zan yi irin wannan aikin naki ba, na san halinki sarai Asabe, kar ki zo daga baya ki ce za ki min hauka. Asabe ta dafa kafaɗar Hanne ta ce, haba ƙawalliya ta, kin manta yadda muke ta ya zan miki hauka? Ba wanda zai ji, kawai in ya turo sai mu dinga rabawa. Da ƙyar Hanne ta amince za ta yi saboda yadda Asabe ta maraice mata take. Asabe ta ba wa Hanne lambar ɗan Liti, ta ce ta fara yau yanzu a gabanta. Hanne ta shiga kiran ɗan Liti, sai da ta kira sau uku bai ɗaga ba. Nan ta ajiye wayarta ta ce, ina jin ko yana tuƙi shi yasa. Hira suka ci gaba da yi, Asabe ta fara tsara yadda za ta dinga kashe kuɗi tare da ɗinkin kala-kala. Hanne sai dariya take yi tana faɗin, ke da kike ce ba kya son fitar da kuɗi shine zaki shiga lissafi. Asabe ta buɗe baki za ta yi magana kira wayan ya shigo. Da sauri Asabe ta duba, ai kuwa ta gani ta ga shine, cewa ta yi, wallahi kin ga ya biyo daga ɗaga mu ji me zai ce. Hanne ta ɗaga tare da saka waya a handfree ta ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka my one and only, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya tare da kwanciyar hankali. Ɗan Liti cikin zumuɗi ya ce, lafiya ƙalau 'yan mata a gari, sai dai ban san da wa nake magana ba. Hanne ta kuma kashe muryar ta ce, kana magana waya ne da macen da tafi kowace mace sa'ar samun lambar gwarzo namiji irinka. Wani ihu Ɗan Liti ya saki yana faɗin, duk da ban ganki ba na san ni na fi kowa sa'a tare da dace da samun sarauniya a cikin mataye. Asabe tuni ta fara jin haushin jin wai Ɗan Liti mijinta yau shine yake wannan kalaman. Tabbas da sake. Bari ya dawo da bari da wallahi sai ta saita shi. Jin yana wata irin dariya ta sa tare da cewa, ai daga jin muryar nan na san da mace ta musamman nake waya. Nan tun da na ji muryar na san me ita ɗin ta musamman ce. A gaskiya zan iya ce miki ban taɓa jin muryar mai daɗi ba tun da nake sai a kanki. Hanne ta yi murmushi sannan ta ce, shikenan, ai kuwa ka yi farin ciki don ba murya ba har mai muryar a yau za ta kasance mallakinka sai yadda ka yi da ita. Ai sai da ɗan Liti ya ƙarar da katinsa sannan ya ce kar ta yi bacci, an jima zai kira su yi hira dare. Kashe wayar Hanne ta yi tana duban Asabe wacce ta canza murya tana hararar Hanne. Hanne ta ce, ya kuma na ga haka ƙawata, ko dai da matsala? Asabe ta ce, haka muka yi da ke, za ku yi hira mai tsayi har da musayar kalamai. Hanne ita ma ta canza fuska ta yi sannan da tare da cewa, ba sai an fara da kalamai ba sannan za a janyo shi, amma tun da ranki ya ɓaci kawai a bar wannan shirin, ni bara ma na yi blocking ɗinsa. Hanne ta yi ɗauki wayarta za ta yi blocking ɗinsa, za ta yi blocking ɗin ɗan Liti. Da sauri Asabe ta riƙe hannunta ta ce, ki haƙuri na daina, kin san ai dole in ji babu daɗi, amma yanzu tun da na fahimci komai ai ya wuce. Nan suka shiga hira har dare ya fara rabawa sannan Asabe ta tafi ɗaki ta kwanta. Hanne tana cikin bacci ta ji wayarta yana ringing, ko ba a faɗi ba ta san waye mai kiran nata. Don haka ta yi tsaki tare da yin da na sanin shawarar da ta ba wa Asabe. Gashi ɗan Liti zai fara zama mata damuwa. Daga ƙarshe ma wayar ta kashe baki ɗaya sannan ta samu bacci. Washe gari da sassafe Asabe bayan Asabe ta bayyana a ɗakin Hanne. A lokacin Hanne tana tsaka da bacci abinta.
Ji ana tashinta. Tsaki ta ja tare da mutsitsikewa tare da mutsitsike idanunta. Duban Asabe ta yi da takaici ta ce, "Wannan wani irin abu ne haka, Asabe? Tara ko bashi kika bani da zaki zo min da wannan farar safiyar ina bacci ki tada ni?" Asabe tana yasar baki tamkar mai tallar makilin ta ce, "Yi haƙuri ƙawata, ban san bacci kike yi ba, ai da ban shigo ba. Dama zuwa nan in ji yadda kuka yi kwashe da Ɗan Liti, tunda na ji ya ce zai kira da daddare." Hanne ta ja tsaki tare da miƙewa daga kan katifar ta ce, Ni in kin san irin haka zaki min, wallahi sai na goge lambar mijinki. Ta ya daga waya so ɗaya zaki bi ki dame ni? A gaskiya na fasa wannan aikin." Nan Asabe ta shiga ba wa Hanne haƙuri tare da cewa ba za ta sake ba. Hanne ta ɗauki buta ta zuba ruwa ta fice da brush da makilin tana masifa. Asabe tana zaune a ɗakin bata fita ba har Hanne ta dawo daga wanka, ta dawo daga wanke baki, ta samu waje ta zauna. Asabe tana son magana amma tana tsoron ganin yadda Hanne ta haɗa fuska, haɗa gidan sama da ƙasa. Can dai Asabe daga ta ga shirin ya yawa ta ce, "Ƙawata, don Allah ki min afuwa, na san na yi miki laifi, don Allah ki yafe min yadda muka yi da ɗalle ki ya faɗa min da kuka yi ɗan Liti." Hanne ba tare da ta dubi Asabe ba ta ɗauko wayar tata ta kunna, sannan ta ce, "Ni fa ban yi waya da mijinki ba tun sanda kika tafi, ko da yayi kira na ma kashe wayata ne dan bana son wayar dare." Ganin babu wasa a fuskar Hanne yasa Asabe ta yadda. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Bari na kai aika in dawo, in kin wartsake na zo mu hira." Har Asabe ta fice Hanne bata tanka mata ba sai ma tsaki da ta ja tana mai kwanciya abinta. Sai wajajen ƙarfe 11 Hanne ta farka daga bacci, sai ta fita waje ta yi wanka, sannan ta dawo dan ta sama wa cikinta abin da za ta ci. Indomin ta dafa, sannan ta soya ƙwai, tana ci tana danna wayarta da hankali kwance. Kira ne ya shigo wayarta, ta ɗaga tana faɗin, "Assalamu alaikum, da wa nake magana?" Ɗan Liti ya ce, "Haba gimbiyata, har kin manta da ni? Ni ne fa wanda kika kira ni jiya da daddare." Sai a lokacin Hanne ta tuna da Ɗan Liti mijin Asabe. Take ta haɗe fuska ta koma magana ƙasa ƙasa, "Ina jin ka, ya gida, ya aiki, da fatan ka tashi lafiya." Ya washe baki kamar yana ganin ta ya ce, "Lafiya ƙalau, lafiya lau, sai kewarki, jiya ba mu yi waya da ke ba da daddare." Hanne ta ce, "Ayya, wayar ce ta bani matsala yanzu ma, dan yanzu ma haka bana jin ka sosai, sai da na sa a hands free." Ɗan Liti ce, "Asha asha asha, kamar ki kina tare da waya tana baki wahala, ai ba girman ki ba ne, kuma na san daga jin muryarki na san iya haɗuwa kin haɗu. Ina son inda hali yau ki hau WhatsApp ki turo min da fotunan ki na gani." Hanne ta taɓe baki sannan ta ce, "Ayya, wayata wacce nake chatting da ita ta samu matsala, yanzu ƙarama ce a hannuna." Ɗan Liti ce, "Kash, gaskiya ina son ganin ki, don haka ina son ki turo min da account sai na tura miki da kuɗi ki sai na tura miki kuɗi ki siyo waya ko?" Hanne ta gyara zama ta ce, "Haba baby, daga haɗuwa ai bai kamata in ɗaura maka nauyin haka ba, kawai ka bar shi, wata rana za mu haɗu insha Allahu." Ɗan Liti wani daɗi ne ya ji, wai yau shine ake kira da baby. Ya daɗe yana son ya ji wannan kalmar amma baya samu. Cike da jin daɗi ya ce, "In dai ni dai kawai ki turo da account, ai ni ne na yi niyya, don haka ba wata damuwa." Hanne ta shiga yi wa Ɗan Liti godiya cike da kissa tare da ci gaba da gaya masa maganganu masu daɗi. Sai da suka shafe awa ɗaya suna waya sannan ta yi masa sallama akan yanzu za ta tura masa da account. Ai kuwa tana kashe wayar ta yi wani murmushi sannan ta tura ma Ɗan Liti da account number ɗinta. Dama sunan da take amfani da shi a jiki shine Hanne Hanan. Shi yasa ba lallai Ɗan Liti ya san ita ɗin ba ce. Ba a fi minti 4 ba ya turo da ya turo ya da minti 4 da turowa ba sai ga Ɗan Liti ya turo mata da 30,000. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Lallai lallai Malam Ɗan Liti ka shigo hannu, tabbas Asabe za ta yi da na sani na bata shawara kuma ta sa ni aiki, ko kuwa za ta yi bayani." Idonta yayi a waya don ya tambaye ta sun shigo. Nan ta shaida masa sun shigo, ta yi masa godiya sannan ta kashe waya. Ta miƙewa ta yi ta saɓi gele. Dama jiya shopping da suka yi da Alhaji Hamza.
Bata ansa ba saboda ɓacin rai, don haka yanzu za ta je ta yo shopping, sannan ta siya, sannan ta tsaya gidan ƙawarta Ikilima ta yi fotuna haɗaɗɗu, ta samu ta yi posting yau. Ko da Hanne ta fito ƙofar ɗakin, Asabe ta kalla, ai kuwa ta ga kwaɗo, wato ta fita yawon ta zubar ɗinta. Murmushin mugunta ta yi sannan ta fice daga gidan. Daidai daidai fita daga lungu suka yi karo da Asabe ita da Lantana mai iso a tsaye suna hira. Ɗauke kai ta yi tamkar bata gansu ba za ta wuce, ai kuwa Asabe da sauri ta kwaɓe mata ta ƙwala mata ƙira tana faɗin, "Ƙawata, ina zuwa, ina zuwa, ina ta sauri in dawo gida mu yi magana." Hanne ta taɓe baki ta ce, "Bara in dawo, sauri nake yi yanzu, sauri nake yanzu." Suka gaisa da Lantana ta wuce. Hanne na wucewa Lantana ta dubi Asabe ta ce, "Ke kuwa Asabe, wace irin magana za ku yi da Hanne? Na ga tana miki wani irin kallo tamkar ba ta son ta yi miki magana, ta yi mana magana." Asabe ta gyara zama akan dakalin da ta suke ta ce, "Ai in faɗa miki, wani meeting muka haɗa da Hanne akan ɗan Liti." Nan Asabe ta kwashe komai ta faɗa wa Lantana tare da faɗin, "Wallahi wallahi in gaya miki aiki yayi, ke ma ki wallahi in gaya miki ke ma ki haɗa ta da Baban Lawi." Lantana ta yi wa Asabe kallon lalle baki da hankali, sannan ta ce, "Ke yanzu kina nufin mijinki kika damƙa wa bazawara ajiyarsa? Tabbas kin yi hauka. Kuma a zaurawanki rasa wadda zaki ba wa ma sai Hanne da take da kisa." Asabe ta ce, "Haba Lantana, kamar baki san wace Hanne ba wajen gayu da son saurayi ɗan gayu mai kuɗi. Me za ta yi da ɗan Liti wanda kullum yana kan kwalta yana fama da mota? Kuma kin san yadda yake da son yake da kin san yadda muke da Asabe, muke da Hanne, na san ba za ta so ɗan Liti ba. Ba ta so ɗan Liti ma bare kuma har ta aure shi." Lantana dai jin Asabe kawai take, dan ita kam ko nawa za a samu ba za ta iya wannan gangancin ba wa Hanne lambar mijinta ba. A can ɓangaren Alhaji Hamza ko tun da suka koma gida suke bala'in shi da Hajiya Sailuba. Ritsa ta yi a kan lalle sai ta faɗa masa uban waye ya sa ta je wajen shopping ɗin ɗin. Hajiya Sailuba da yake ita ma masifaffiya ce, haka ta yi masa banza ya ƙaraci jarabarsa ya tashi, duk wasu ƙofofin fita ta rufe, don ta ce bai isa ya je gun shegiyar bazawar tasa ba. Gashi duk ta kwashe masa wayoyi ta shige ɗakin yara da su ta kulle. Haka Alhaji Hamza ya haƙura duk da hankalinsa yana wajen Hanne. Hakan duk da hankalinsa yana wajen Hanne, dan ya san ba ƙaramin wuya zai ci ba wajen shawo kanta ba. Hajiya Sailuba kuwa waya ta kira ƙawarta Hajiya Mariya ta yi mata godiya. Hajiya Mariya ta ce, "Haba ƙawata, me abin godiya? Duk mun zama ɗaya, kuma kin san ba zan bari in ga za a cutar da ke na zuba idanu ba." Hajiya Sailuba ta ce, "Gaskiya na so a ce na san gidansu shegiyar yarinyar nan in je in kafa iyayenta sharuɗa." Hajiya Mariya ta yi dariya sannan ta ce, "Ai a haka ma kin yi nasara, tun da gashi kin ci ta da yaƙi har kin ɗauko mijinki kun yi gaba." Hajiya Sailuba ta ji kanta ya fasu, dan ko banza ta san abin da ta yi ɗin zai sa Hanne ta ƙi kula mata miji. Bayan Hanne ta gama shopping ta kamo hanyar zuwa gida ƙawarta Ikilima don ta yi fotuna. Tana zuwa ta yi sa'a ba kowa a gidan sai Ikilima da yaronta da take shayarwa. Ikilima tana ganin Hanne ta shiga yi mata kirari, "Kaga manyan manyan magani ƙananu ƙananu ƙananu, kaga zaurawa uwar ƴan san banza, naki zawarcin ba irin nasu ba ne, wannan kyau haka sai ina." Hanne ta ce, "Ke fa baki da mutunci, wannan ikirari naki ba son shi nake ba." Ikilima ta ce, "Haba Hajjaju Hanne, ai dole ne in yi miki kirari, wallahi kina hutawarki, kin ga yadda kike wani irin shani, kina wani komowa irin ajobotas tamkar wacce kike kwana a AC kullum." Hanne ta ce yau Hanne ta zauna a kujera tana faɗin, "Ga mazagi nawa kina kwana a AC shine kike min iskanci, duba ni ki gani, ki ganni fa."
Duk sauro ya cinye ni, ki ce wai kamar ina kwana a AC. Nan suka shiga hirar duniya kafin Ikilima ta miƙe ta kawo Hanne lemu da ruwa tare da donut. Nan Hanne ta fara ci suna taɓa hirar duniya abinsu har ta gama ta ce, ni fa zuwa na yi abin da na saba, wato hotuna tare da videos. Ikilima ta ce, bismillah ƙawata, ai gidan ba baƙonki ba ne ba, ki duk yadda kike so. Nan Hanne ta fara selfie, wasu kuma ta ba wa Ikilima ta yi mata har ta gama, sannan suka ci gaba da hirarsu. Sai da ta ci abincin rana ta yi ƙat sannan ta yi mata sallama. Ikilima sai tsiya take yi mata akan yawan kiran da ɗan Liti yake yi mata. Ta ce ƙawata, wai wannan wane kika samu haka yake faman kiran ki ne? Hanne ta taɓe baki sannan ta ce, wallahi wani gara ne daga haɗuwar mu jiya duk ya bi ya dame ni, ni fa ni ma ni ya dame ni ma. Nan suka yi dariya suka yi sallama ta taho gida.